Mu shirin Kafar Ka Mai Gida baran addu'a ne muke don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya gabaki ɗaya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu darajar Annabi da Alƙur'ani. Masu mu, bar mu shiga a cikin shirin kai tsaye a yanzu. Injiniya ɗinmu ita ce Maimuna, tare da taimakon zaku ragara da ni jagoran shirin, sunana Alhaji Abubakar Grambe. Masu mu, a cikin wannan littafi mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Na Yi, Manu Bubakar daga Libya ya shirya. Masu mu, mun ce a shiga cikin YouTube a rubuta TV Grambe, sannan a danna muna, a yi muna subscribe, a danna muna yatsa, don saboda mun sa sabon shirin kai ma ka samu. Muna godiya da kuke biye da mu sau da kafa a kowane lokaci a cikin channel ɗinmu da aka sani da Grambe TV. Bari mu shiga a cikin shirin yanzu. Abin da yake faruwa shine, a lokacin da suka kare wannan magana da yarta ita wa Hajiya Mudai, ita ta ji daɗi sosai. Ai an ce so duka so ne, amma son kai ya ko? Yanzu kuma ga wata sabuwa, wai an ce gwanin rawa ya faɗo. A lokacin nan shikenan, ita yarinyar na mai suna Tsayyaba ta samu samarinta inda suna zamne suna fira. Sai yake cewa, na ƙosa da in ga mahaifinki. Ta ce, me kake tamna na baka na tuɗa? Meye abin gaugawa kamar gobe? Mama, tuntuni an yi sadakar kwanaki 40. Kaga wannan zai bani dama a yanzu walakila mu fara zancen da mahaifina na ganinsa. A lokacin nan sai yake cewa, gaskiya sai dai wani mafalki ne masoyiyata. Sai ta ce, wani iri fa? Mahaifinki na zo a wurinsa sai na ga kawai ya tashi tsaye. A lokacin nan sai yake cewa, wannan shine wanda yake son 'yata? Ya buga tsawa. Na firgita, na ji tsoro. Hakikanin gaskiya idonsa ya yi ja. A lokacin nan kuma ga alamu baya ƙaunata. Wannan mafalki ya tsoratar da ni. Ta ce, ayya, wani irin mafalki kake yi haka ne? Babana bai da irin waɗanga ɗabi'u da ka yi mafalki a kansu. Masoyina, ta ce, ya ce na'am. Ina so ka yi barci, ka sa mahaifi, ka yi mafalkin mahaifina ya ganka ya tashi tsaye, kun gaisa da shi, ya ce lale marhabin, kai ne masoyin 'yata? A to shi kenan, ka je ka turo magabatanka a ɗaura muku aure. Wannan shine mafalki. Amma kaga wannan mafalki da kai sam baya cikin mafalki. A lokacin nan sai yake cewa, gaskiya masoyiyata, ni ma na so in yi mafalkin da kika ce, wanda kika faɗa yanzu, amma bai shigo ni ba. Sai take cewa, ayya, ka cire mafalkin nan, na ƙarya ne kawai, ka sa ran ni matarka ce. Sai ce, haka nake faɗa kullum a raina, kuma na saƙa na tsara komi a raina, na ƙera gida, gida na musamman danki, sannan na siya miki abubuwan da kike da buƙata a ranki. Tabbas na san mahaifinki ya fi ƙarfinsu, amma na yi haka ne don nuna so da ƙauna a wurin matata. A lokacin ya ce, taso ki gani. Suka taso. A lokacin nan sai ya ɗauke wani riga da yake rufe da wata mota. Mota ce sabuwa irin wadda mata suke so, mota tsadadda. A lokacin nan shikenan sai ya yi kiran mai gadi ya ce, kamun makullan motar nan. Yana kawo yarinyar nan ta ruɗe tana juyawa tana kallon mota. An danna wani madanni sai ta bada kwit kwit, ma'ana ta buɗe kenan. Zo ki buɗe matata. Ta buɗe ta samna a ciki. A lokacin nan ya ce kunna. Sai ce, bari in shigo ni ma in sha miya. Don Allah kina iya kewayawa a yanzu? An buɗe musu ƙofa sun fita a cikin wannan mota. Duk wanda ya ganta in wucewa yake sai ya tsaya yana yin kallo. Mota ce wadda ba kasai ake ganin ta ba tana tafiya a cikin irin ƙasashen nan. Lalle wannan mota ta kai mota. Ku diba mutanen da suke ciki tamkar mata da miji. Kai, masu layya na cin nama, amma ragunan ƙwarai suka turke. Hakikanin gaskiya masu kuɗi suna da kuɗi, wanda baya da kuɗi kam na shinkafa ma wahala ya kai mai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A lokacin da suka zagaya suka je suka dawo, suna kan hanya na komowa a gida, yarinyar nan zazzagi da jin daɗi ya kashe ta har ta kame shi ta rungume sa. Shi take cewa, mai gidana, kana nufin me kenan?
Wannan motar ki ce ta amarci, kuma tun yanzu kina iya fita da ita ki tafi inda kike so. Amma abin da ya sa ni lulluɓe ta, na so ranar da aka kawo ki. Washe gari ki tuƙa wannan mota ki je gida a wurin baba, ki ce ga kadon da mijinki ya baki. Wannan shine farin ciki na da gurina. Amma na kasa haƙuri saboda zumuɗi, shine ya sa ni buɗe miki wannan mota don gani ga idanu. A lokacin nan daɗi ya lulluɓe ta, sai take ce masa, "Baby na, babu abin da za ni ce maka, ni kai ka gama da ni. Hakikanin gaskiya ni 'yar mai kuɗi ce, amma wannan mota da ganinta tana da tsada." Sai ce, "Wani kuɗi? Kuɗinta ba su taka kara suka karya ba, wala ƙila miliyan 32 ko da 3 ne na saita." Ta ce, "La, wannan mota? Ni da ina dibin a ce mota irin ta miliyan 5 ko 3." Sai ce, "Wannan a arhatta kenan." Ya ce, "Masoyiyata, idan akwai mota ta miliyan 1000 zan iya sai miki ita." Ƙarfe ya yi funfuna sai kyasa. Allah ya hore kuɗi, ina da kuɗi, ni kaina ban san adadin kuɗina ba. Ina faɗa miki ne saboda ƙaunarki da nake yi a cikin zuciyata. Ba kowa nake faɗa ma sirrina ba, amma ganina da ni da ke, ai mun ɗasa. A lokacin nan shikenan aka aje mota aka lulluɓe, ce ki je da mukulli saboda ki tabbatar da wannan mota ta ki ce. Ta ce, "Na yarda, mai gadi, riƙe wannan mukulli." A lokacin nan suka yi fira, ta ji daɗi. "In ni koma zan saka ranar zarwarka a gidanmu in Allah ya yarda." Ya ce, "Ina jiro." A lokacin nan shikenan ta tashi ta shiga cikin motarta wadda bata wuce miliyan 5 ba, wala Allah in ta yi tsada, duk da 'yar mai kuɗi ce. Wannan ya sa sai ta ga wannan mota tamkar motar toto ko ta kara. Ta ce, "Tab, ashe ko baba da babansa." Ita take faɗa da kanta, tana ji da motarta, amma ganin wata mota, ai motar nan ta fi motarta. A lokacin da ta zo a gida, yayin nan shikenan Hajiya Mudai ce take tsaye. Ta ce, "A'a, tsaye ba, sannu da zuwa." Ta ce, "Yauwa, a'a Hajiya, ku ne annan tsaye?" Ta ce, "I." Sai take cewa, "Lale." A lokacin nan sai take cewa, "Lafiya dai, na ga kina sauƙi?" Ta ce, "A lafiya lau, da fatan dai baba ya shigo." Ta ce, "Ya shigo, yanzu ma ni je ni gabatar masa da wasu 'yan ayyuka, saboda barinsa haka ba a kula da shi ba daɗi." Ta ce, "I kai Hajiya ƙarama, kun yi tunani, haka da kuka yayi, maimakon a ƙyale sa da 'yan aiki, ai ya fi ƙarfin haka. Wanga abin da kika yi ya sa na ji daɗi a raina." A lokacin nan shikenan sai ta shiga, sai ta samu mahaifinta Alhaji na Namu duka yana nan, Hassan mai shayi. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, "Ai Haruna ne ya aiko ni, in dai maganar Lipton ne, Garambe, ka kwantar da hankali ka yi aiki." A lokacin nan shikenan da ta samu mahaifinta mai sunawa Alhaji na Muduka, bayan sun gaisa da shi, ta zamna a wurinsa ta yi ɗagwas. Ta ce, "Baba." Ya ce, "Na'am, ya aka yi?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, da fatan dai komi na tafiya daidai. Injin da ya Hajiya tana ɗan kula?" Ya ce, "Ƙwarai, ai Hajiya mu dai na ƙoƙarinta, duk wasu ƙananan ayyuka ita take zuwa ta yi, ta hana 'yan aiki su shigo, saboda ban sani ba yin haka shine daidai, ni kuma ina ganin wai ita ce babba." Sai take cewa, "Baba, dattijo ne ya kamata ya kula da dattijo, ka bari ta yi aikin nan, yara ƙananan 'yan aiki kashi je su sabalta min baba." Sai ya dariya ya ce, "Ke ma kishi kike yi?" Ta ce, "Mama, baba." Ya ce, "Mama kuma ina tunawa da mahaifiyata ne, Allah ya ji kanta da gafara." Sai ya ce, "Amin." A lokacin nan ta ce, "Baba, waye bai kishin mahaifinsa? Ai dole in ji kishi, ba na son wani abu da ya same ka face alheri." A lokacin nan shikenan sai suka ci gaba da hira. Ta ce, "Baba, kar a gana yi gaugawa, Allah ya ji kan Hajiya." Ya ce, "Amin. Yanzu baba, ina iya kawo mijina?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, kina da dama. Dama ina so in yi miki wannan magana, lokaci ya tafi, na ja miki lokaci, ko da ba laifina ba ne, Al'amari ne da ya gitta lamari na Ubangiji. Idan muka yi gawagwarayen haka, mutane za su kalle mu da wata fuska. Amma kin ga a yanzu, ai dai bayan kwana 40 bai kamata a sa wasu tsegunguma a ƙarƙashinsu ba. Baba, wane ne ma zai san ma mijina ya zo a nan? In ma an sani, yi miki aure ya zama wajibi. Dalili na shine saboda abin da kike son nan, ni ma ina son shi. Ta ji wani irin daɗi, ta tashi ta shiga ɗakinta, sai ta kira samarinta, ta ce, babana ya ce yana ƙaunar ka, duk da bai ganka ba, na faɗa maka yana son ka. Yanzu a cikin wannan littafi masu mu, a wannan hali da ake ciki, shi yaron nan da aka ce masa Zaharaddini yana nan yana ci gaba da lamarinsa yadda ya kasance. Me yake faruwa? Matarsa da kuma sarikuwarsa. Wannan al'amarin wani abu ne abin tsoro, abin takaici da haushi, wanda haka tana iya kasancewa. Amma abubuwa ne da aka shayi kuma ana ci gaba da yi har yanzu. Amma me yake kawo haka? Duk lokacin da mutum ya saki Allahnsa, to lalle ko shaiɗan zai yi masa hijabi, zai ƙarfafa masa niyyarsa, sannan ya ga ba komai ba ne, ko da ya aikata ba laifi ba ne. Hajiya mu dai tana ci gaba da morewa, amma kuma ga wani saƙo da yake iso mata a cikin ranta. Saƙon nan shine labarin da ita ta faɗa mata, da kuma irin yadda ita mai suna a Tsayyaba take yi. Wannan yana nuna an ɗauki ita Hajiya mu dai tamkar uwa a cikin gidan. Yalla ko ana so a maimake da ita ne a wurin Alhaji mai suna na Muduka? Amma babu wanda ya taɓa faɗa masa wannan maganar, kuma babu wanda ya kawo wannan labari. Saboda mutum ne da ake jin tsoro, wa yake jin tsoronsa? Waɗanda suke a ƙarƙashinsa. Ba kowa ke izo masa da wata magana ba, sai lokacin da in shi ya buƙaci abu. Yana ci gaba da harkokinsa. A lokacin nan shi kenan, ɗansa wanda aka ce masa Zahraddini ya fita yana gari. Sun haɗu da wani yaro da suke gaisawa da shi, sai yake ce masa, "Ah, Zahraddini, dama ashe kana nan?" Sai ce, "Ina nan mana." Sai ce, "Baka shaida ni ba?" Ya ce, "Ni ne Yusufa. Ai na taɓa aiki a lokacin nan a ma'aikatar mahaifinka." Sai ce, "Ayya, yanzu a ina kake?" Sai ce, "Ina kamfani kaza, yanzu can nika aiki." Masalo Allah da ikonsa ya sa ya ƙare wannan aiki a cikin ƙanƙanin lokaci, maimakon sati ɗaya ya ƙare su a cikin kwana 3. Shikenan sai ya nemi Ismail, sai suka je suka kai wannan aiki. Daraktan da yake kula da wannan tsari, tun da wani tsari ne da aka ce masa projet, kuma sana son a kafa shi ne, amma ana jarraba aiki ne a ga ko zai yi. Sai ce, "Me? Lalle ko yadda muke da buƙata haka yi. Abin da ya kamata ya ɗauki sati ɗaya ko kwana 10, ka ƙare shi a kwana 3?" A lokacin nan ya sa dukkan mutanensa aka yi bincike, verification ko, amma babu wani kuskure a ciki face abin da ake so ya tabbata. Sai yake cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, a lokacin da ka zo mun yi maka mummunar fahimta, amma yanzu mun gane ka, ashe ba kyau ba ne ilimi." Sun ɗauki kuɗinsa jika 300 da suka rage, sai ce, "Kuma ga wasu 100 na baka ne, wannan kyauta ce. Sannan bayan haka, shin kana iya aiki da mu?" Sai ce, "I, amma ni aiki na ƙa'ida gare shi." Sai ce, "Wace iri?" Ya ce, "Ni maraye ne, ba ni da uwa, ba ni da uba. Sannan bayan haka, duk aikin da ya zama akwai zalunci da cin amana a ciki, ni bani a cikinsa. Amma duk aikin da aka bani wanda nawa ne, na amince ni sa hannu a takarda zan yi, zan yi iyayena." A lokacin nan sai ce masa, "Na yadda da maganarka, za mu yi haka nan." A lokacin nan sai ya ce, "Idan muka ƙare rubuta abin da aka ce masa kwantara, za mu kira ka mu baka ka karanta, in ka ga abin ya yi maka sai ka saka hannu mu yi aiki da kai. Lalle aikin kai ne muna tabbas." A lokacin nan ya rungumo waɗannan kuɗi ya taho a gida, ya ce mai Ismail, "Amshi ga wannan." Ismail ya ce, "A'a, ni ma ba ni kuɗi aka yi, biya na aka yi." Ya ce, "Ai bari in baka, kyauta ce." Ya ɗauki kuɗi jika 50 ya miƙa masa. A lokacin nan sai ya tafi gida. A ina? A gidan Alhaji Rabi'u. A lokacin da ya zo ya yi sallama, Alhaji Rabi'u ya amsa. Salma tana zama, ta ce, "A yaya, kai ne tafi a yanzu?" Ya ce, "I." Shi kuma Masalo ba ɗansa ba ne, a'a, ba su gama komai da shi ba, amma yana girmama wannan mutumin. Sai ce masa, "Baba, na samu wani aiki kwanan nan kuma na yi shi na ƙare, amma an sallame ni kuɗina.
Wani aiki ne aka bani, kaga exemplar ɗinsa ma shine ni gwada maka. Sai yake cewa, Allah sarki. Sai ce ga kuɗin da na samu, na samu kuɗaɗe kimanin jika 500 a ciki, amma na kashe kuɗaɗen da suka kai jika 100 a yanzu. Yanzu ina da jika 400 a hannuna, gashi ka amsa ka yi sana'a. Sai ce, haba Masalo, ya kake irin wannan magana? Ana so a tada mai ƙarfi, kana ƙoƙarin tada guzuma? Sai yake cewa, a'a baba, ya kuke haka fa? Sai ce, kai ne ya kamata ka yi sana'a, saboda kai ne kake da ƙarfi da ilimi a yanzu, kuma kai ne yaro. Ni tsoho idan ka bani sana'a, ai ka ga shi kenan. Sai ce, a baba, ka yi sana'a ko da a nan gida ne, ina ganin abin zai yi. Wala Allah sun ce za su ɗauke ni aiki. Sai ce, to ka bari in sun ɗauke ka sannan da dai yahi. Sai ce, to baba, idan ba za ku yi sana'a ba, ga wannan kuɗin. Kuɗi jika 300 a aji, jika 100 naku ne da kai da Salma. Sai ke cewa, a yi haka? Sai ce, a'a baba, ni so na don Allah ku fara wata sana'a da kuɗin nan a nan bakin gida. Tun da ga hili nan, tun da wannan bakin gidanku ne, nan sai ku ɗora wata 'yar sana'a. Sai yake ce masa, Masalo ya ce masa, na'am, na gode, ban san abin da zan ce maka ba, face fatan alheri. Suna wannan magana sai ga wata mota ta tsaya bakin gidan. Wace mota ce? Alhaji Idrisa wanda aka sani da Gamzaki shine ya taho da wani direba. A lokacin da mota ta tsaya, yayin nan shikenan Alhaji Idrisa ya sauko ya yi sallama. A Masalo ne ya amsa sallama yana juyawa. Alhaji shi kuma ya tashi, Alhaji Rabi'u, sai suna fitowa. Sai ce, na yi ta kiran wayanka. Sai ke ce, eh, wayana a kashe ki saboda ba caji ne, na sa shi caji. Na shigo, na tafo in ganka. Suna faɗar haka kafin su gaisa, sai wayarsa shi wanda aka ce masa Alhaji Gamzaki sai ta ƙara. A lokacin da aka kira sa, a lokacin nan shikenan sai ya juya, sai ya koma cikin mota don sauraron magana tana da muhimmanci. A lokacin nan sai aka ce masa, Alhaji, ai saƙon da aka aiko a cikin mota na kuɗi yana gidanka, kai ne baka duba ba. Me yasa ka koma neman wani bayani? A lokacin nan shikenan sai yake cewa, wa nake magana da shi? Sai ce, ba a buƙatar sanar da kai, amma ka je ka duba a ɗakinka, ɗakinka na sirri, za ka ga wannan jika tana nan a ciki. Ka ɗauka ka buɗe, ka karanta wannan takarda, sannan ƙa'idodin in sun yi daidai da kai, sai ka dawo maganan auren nan. Amma a yanzu ba a buƙatar komai. A lokacin nan shikenan da ya aje waya, shikenan sai ya fito, sai suka gaisa. Sai ce, Alhaji Rabi'u ya ce, na'am, na shigo gari ne, ni ce bari in zo mu gaisa a yi zumunci. Sai yake cewa, haka ne. Sai ce, ina fatan saƙon yaro ya isa a hannunka, in ji Alhaji Rabi'u. Sai ce, i, na yi tafiya, amma saƙon ya isa. To da yake bana nan nike so yanzu zan koma in samu saƙon in isar da abin da yake ciki. Sai yake cewa, Gamzaki ya ce, na'am. Kwanakin baya ka kira ni ka ce yaro ya isa, amma saƙon da aka bashi kuma ba a gani ba, sannan kuma ya yi haɗari ƙafarsa ta kare. Shin ko ka manta duk wannan bayanin da ka yi min? Masalo yana tsaye. Sai yake cewa, Alhaji Rabi'u, wane ne wannan? Ya ce, ɗana ne, ya zo a wurina ne, shi ne yanzu kuma zai wuce a can gida. Sai ce, Masalo, yi niyya ka tafi gida kaji, sai daga baya za mu yi magana da kai. A lokacin nan sai Masalo ya wuce, sai yake cewa, i Alhaji Rabi'u, haka nan ne, amma ka san wani lokaci mutum na mantuwa, abubuwa ne suka yi min yawa, shi yasa nin manta da na faɗa maka haka, amma ka yi haƙuri. Ta ce, a babu komi, na aza ko ka zo maganar auren da Salma ne. Sai ke cewa, i to, da yake ban karanta ƙa'idar ba, ko da na zo da maganar, na san da wahala yanzu mu samu yadda muke so. Sai ce, i kam, lalle Salma na zaman jiran ku. Idan kuka ɓata lokaci, Salma za ta iya yin aure ba tare da an jira ku ba.
Sai ke ce, haba Alhaji Rabi'u, ya kake faɗar wannan magana? Sai ce, ito, an dai ba da saƙo. Idan saƙon nan ya isa, me zai hana a duba a gani in dai ana da buƙatar auren Salma? Sai ke ce, i gaskiya ne, don Allah ka bani gobe kawai. Gobe kawai nake da buƙata. Ya ce, Allah ya kai mu gobe da rayuwa. A lokacin nan suka juya da duroba. Alhaji Rabi'u ya ce, ai dai komin ruɓa, ai wari shika, in ji in iya magana. Ya dawo a cikin gida, yarsa Salma take cewa, baba, da wane kuke magana ne? Sai yake cewa, eh, wallahi muna magana ne da wani bako. A lokacin nan sai take cewa, to shikenan, Allah taimaka, na gode. A cikin wannan abin da suka yi, bayan sun tattauna sai yake cewa, Salma ta ce, na'am, bari daga baya za mu zo mu yi wata fira, zan fita. Ta ce, baba, na gode, na gode, na gode, na gode. Ya ce, me na godiya, Salma? Ta ce, ba komai. Allah, ina gode maka, duk lokacin da ka ce mini wani abu sai in ji daɗi a raina. Yanzu a cikin wani magana masu mu na wannan littafi shine abin da ya faru. Yanzu yarinya na mai suna Tsayyaba ta faɗa ma mijinta wanda take so ta aura mai suna David. Idan Allah ya sa muna dare, ya ta ce masa gobe za ka zo a gidanmu. Maimakon ƙarfe 5 za ka zo ne da rana a lokacin da aka ce ƙarfe 1 ta yi. A wannan lokaci babana yana nan ya ci abinci, yana da buƙatar hutawa. Gabani ya shiga hutawa za ka gansa. Idan ka gansa, ina so abin nan a yi shi a ƙare saboda kai ma hankalinka ya kwanta. Masu mu, anan za mu dakata. A madadin duka abokan aiki da suka dafa muna, da ni da ni shirya na gabatar nake muku fatan alheri. Idan Allah ya sa mana da rai a gobe, za ku ji ci gaban wannan littafi mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. A dai bi mu a hankali sannu sannu, an ce ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Gaba gaba, wanda ya fi a koma baya, sabin da muka yi a cikin aiki na gari. Masalam.